Gabanin babban zaɓen shugaban ƙasa na 2023, ta tabbata jam'iyyar APC tikitin Musulmi da Musulmi za ta yi. Rahotannin da ke zuwa mana a yanzu sun nuna cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar All Progressives Congress a zaɓen 2023, Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana abokin takararsa. Jaridar Vanguard ta rahoto cewa Tinubu ya zaɓi tsohon gwamnan jihar Borno, Sanata Kashim Shettima, a matsayin abokin takararsa a babban zaɓe mai zuwa. Tinubu ya sanar da hakan ne a ranar Lahadi 10 ga watan Yuni a garin Daura a jihar Katsina, yayin da ya kai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gaisuwar ban girma na babban sallah. Shugaban ƙasa Buhari na Daura a tun ranar Juma'a domin yin bikin babbar sallah. Idan za ku tuna, Shettima ya taka gagarumin rawar gani a wajen yi wa Tinubu kamfen a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar. A wani labari kuma, tsohon gwamnan jihar Oyo, Rashidi Ladoja, ya bayyana cewa babu wani aibu wajen tsayar da Musulmi da Musulmi domin zama shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa a babban zaɓen 2023. Jaridar Guardian ta rahoto cewa Bodija ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan sallar Idi. Tsohon gwamnan ya ce bai kamata ba ra'ayin Musulmi daga Musulmi ya zama cikas wajen zaɓen shugabanni ba. Ya ce zaɓen ɗan takarar da ya cancanta bai da alaƙa da makomar addininsa. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, ka kuma ta ku danna subscribe.